اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A yau Alhamis 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 hijiriya, daidai da 23 ga watan 5, shekara ta 2019 miladiya. Wannan shine majalisi na 12 kenan daga cikin majalis ɗin da muka fara a wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya mana albarka. Muna cikin magana kan abin da ya shafi a nuzul Isa alaihi salatu wassalam, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa bar rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Wa min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Wanda kamar yadda ne mana alƙawari, yau insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi wannan alama wacce tana daga cikin alamomi babba na alkiyama, a wacce kusan za mu ga da yawa daga cikin hadisai suna nuna mata ita ce alama ta biyu daga cikin manyan alamomi da suke faruwa a gabanin kiyama. Yana daga cikin abin da muka sani kuma za mu ji ana yawan fada, magana kan nuzulu Isa, saukar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Isa ɗan Maryam, wanda saukarsa tana daga cikin alamomi na kiyama manya. Daga cikin hadisan da suke nuna haka akwai hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi daga Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari radiyallahu anhu, yake cewa a manzo Allah sallam wata rana ya tsinkaye mu muna tattaunawa, sai ce mana, "Akan me kuke tattaunawa?" Sai muka ce muna tattauna ne game da kiyama. Sai manzo Allah ya ce musu, "Innaha lan taqum hatta taro qablaha ashar ayat." Kiyama ba za ta tashi ba har sai kun ga ayoyi guda 10. Wannan idan aka gan shikenan kowa ya shirya cewa kiyama ta sauka. Daga ciki akwai ad-dukhan, shine hayaki, wanda suratul dukhan ta mana ishara zuwa wannan. Akwai ad-dajjal. Jiya mun dan yi magana kaɗan game da zuwan Dajjal da kuma fitintununsa, da cewa Annabi Isa shine zai kashe shi, wanda muke cewa Dujal. Da kuma addabba, wata dabba da za ta fito, wanda suratu Annaml ta yi magana a kai. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Daga ciki akwai tulu'i shamsi min maghribiha. Mun saba rana an za ta fito tana fitowa ta gabas, amma sai muga ta fito ta yamma lokacin da ta saba fitowa ta gabas. Wannan aya ta huɗu kenan. Aya ta biyar, saukar Annabi Isa alaihi salam. Aya ta shida, fitowar Yajuju da Majuju. Aya ta gaba ta bakwai shine akwai thalatha khusuf, wato shafewar ƙasa gaba ɗaya. Na farko a jihar gabas, na biyu a jihar yamma, na uku a jihar Jaziratul Arab, wato yankin Larabawa. Allah ya ce da ƙarshe kuma akwai narun takhruju min al-Yaman, wata wuta da za ta fito daga Yaman, tatrudun nas ila mahsharihim, wanda za ta kora mutane izuwa wato matattararsu, wanda a nan a za a taru saboda hisabi.
To game da abin da ya shafa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, tunda shi muke magana akai, za mu yi wai kaɗan daga cikin kissarsa kamar yadda ta zo a cikin Alƙur'ani. Tun daga ɗaukar cikinsa alaihi salatu wassalam, mun san mahaifiyarsa ita ce sai da Maryam alaihi salam, kuma mace ce wacce ta shahara da tsoron Allah, ta shahara da kyawun hali, sannan tana da yawan ibada. Wannan kuma zai kasance ta dalilin irin albarka da iyaye suka sa mata. Akwai mahaifiyarta wacce ake ce mata Hamna, wacce ita ce Imra'atu Imran, lokacin da take cewa qalat rabbi inni wada'tuha unsa, kaga Maryam kenan ake nufi. Allahu a'lam bima wada'at. Daga cikin addu'o'inta ta ce wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kaga wannan ya samu asali daga cikin Allah madaukakin sarki ya amsa addu'arta. Har yake cewa an bataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Duk wannan tasiri ne na cewa Allah madaukakin sarki ya karɓa addu'ar a mahaifiyar Maryam akanta. Sannan Annabi Zakariya ya kafalce ta, shine ya rene ta, wanda Annabi Zakariya mijin wato yar uwan mahaifiyarta ce. Shi kuma Zakariya alaihi salatu wassalam ya sanya kamar a shi Baitul Maqdis shine wurin ibadarsa, kuma anan yake ibada dare da rana. Duk lokacin da Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya shiga wurinta, kamar yadda Qur'ani ya nuna mana, wajada inda rizqa, abinda ake samu lokacin a wato kamar zafi, wato 'ya'yan itace da ake samu lokacin zafi sai ya same shi lokacin sanyi. Wato wannan yake ganin cewa kamar al'amari ne ya saba wa al'ada, kuma wannan mata Allah maɗaukin sarki ya keɓance ta da wani abu a lokacin. Saboda mamaki da yake, sai ya tambaye ta ya ce anna laki hadha, wannan daga ina yake? Mun san a ɗabi'a ta mutane ba a samun irin wannan a daidai wannan lokacin. Ita kuma sai ta ce huwa min indillah. Kaga wannan ya nuna cewa wani abu ne da akwai sa hannu na Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Shine Allah yake hakaito ma a cikin Alqur'ani yake cewa wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Yana daga cikin miza ta Sayyidatuna Maryam alaiha salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki ya zaɓe ta daga cikin matan mutane gaba ɗaya al'umma, tana daga cikin zaɓaɓɓu. Shi yasa Allah yake cewa iz qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wannan yana nuna mana cewa tana daga cikin zaɓaɓɓu a cikin mata. Shi yasa ake sata daga cikin mafifitan mata, kamar yadda Annabin Rahma alaihi salatu wassalam yake ba mu labari a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar daga Anas, Allah ya kara masa yadda, wanda Allah sallam yake cewa hasbuka min nisa'il alamin bi arba. Dai magana ce ta falala da gaba gaba da ci gaba, idan aka gaya ma mata huɗu daga cikin matan 'yan adam to sun ishe ka. Daga ciki akwai ita Maryam bintu Imran, sannan akwai Asiya imra'atu Fir'aun, wacce aka azabtar da ita aka cutar da ita akan hanyar Allah, amma ta dage har Allah maɗaukin sarki ya karɓe ta da rahama, kuma nassi ya nuna mana cewa yar aljanna ce. Akwai Khadija bintu Khuwailid, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ita ce matar da ya fara aura, kuma ita ce matar da ta taimaka masa da tunaninta mai kyau da dukiyarta da duk wata kariya da ya kamata ta bashi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatima ya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mata suna da biza a cikin matan wato da muke da su a duniya gaba ɗaya.
Yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Sayyidatuna Maryam na zaɓe, shine ya zaɓe ta a ta hanyar da ya ba ta ɗa wanda yake shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ba tare da uba ba, ba uba. Wannan kuma aya ce daga cikin ayoyin Allah, kuma daman haka Allah tsarin sa yake. Kun ga a cikin wannan rayuwar da muke gani ta duniya, mu'azzamin mutane Allah ya halicce su min abin wa ummin, alaysa kadhalik? Bala. Wasu daga ciki wanda qilla kaɗan ne, su ne kamar su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi daga uwa amma ba uba. Qur'ani ya tabbata mana da haka. Wasu daga ciki kamar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya halicce shi ba uwan ba uba, min tin. Wasu daga cikin Allah ya halicce su daga uban ba uwa, kamar wa kenan? Hawwa alaihi salam. An tsago ta ne daga cikin Adam alaihi salatu wassalam. Wannan kuma lamari ne na Allah, baka da damar da zaka ce me yasa aka yi haka. La yusalu amma yaf'aluhum yusalun. Tsari ne na Ubangiji. Kawai dai abin da ya kamata mu imani mu yadda cewa wannan aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wataala, wanda Alqur'ani ya mana bayani cikakke kan yadda ta samu wannan ciki. Gashi nan suratu Maryam, kurfil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya, har dai izuwa ƙarshe. Kuma daga cikin abin da Allah yake nuna mana cewa wannan zaɓi ne, shine inda yake ce mata qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki, kaga bushara, bi kalimatin minhu ismuhu al masih Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Ba a samun irin wannan, a samu yaro a cikin zanin goyo jariri yau ɗin nan an haife shi amma ya fara magana. Amma na haifarsa ya ce qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Qalat anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha. Duk wannan dan a nuna mata kudura da hikima ta Ubangiji. Sannan wata ayar Allah madaukakin sarki yana nuna mana cewa inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Duk wannan aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. To shi yasa Isa laysa huwa kalimatullah, walakin kan bi qaulillahi kun. Allah madaukakin sarki ya ce kun fakan, kun fakana, yani laysa huwa al-kalima wa innama kana bil kalima, kamar yadda malamai suke cewa. Imam Shanqiti rahimahullah rahmatan wasi'a yana faɗa a cikin littafin Adwa'ul Bayan fi idahi al-Qur'an bil Qur'an, yake hakaito mana cewa lokacin da ya kasance irin sababi da muka sani tsakaninmu na samar da mutum shine hanya a ce akwai uba, to kuma wannan ya kasance babu hakan tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai ya kasance siffanta shi da kalimatu kun ta bayyana, sai ya kasance kamar shine kun ɗin ma aka ce mai kalimatullah, saboda ita ce dalilan da ta wannan hanya aka samar da shi. Kamar suna cewa min babu itlaqi sababi wa iradatul musabbib. Shi yasa malai yake cewa nan fal kalimatu lam takun Isa wa lam tasir Isa, wannan kalmar ba ita ce Annabi Isa ba, walakin bil kalimati khuliqa Isa, da wannan kalimar aka halicci Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi yasa za mu ga a kamanceceniya halitta Allah maɗaukin sarki ya kwatanta halittar sadawa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce inna masala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Haka nan abin da muka faɗa game da kalimatullah shi ma za a faɗa game da ruhullah da ake faɗa. Irin abin da ya ɗauki Nasara Kiristoci suke cewa Isa Ɗan Allah ne, saboda Allah ya ce wa ruhun minhu. To kaga wannan kuskure ne, fahimta ce ta kuskure. Fahimta ta daidai cewa wannan ruhun minhu da aka ce, kaga min al arwahi allati khalaqaha Allah wa awjadaha, yana daga cikin rayuka da Allah madaukakin sarki ya halitta kuma ya samar da su. Ba na nufin idafa ce mulsaka wacce take ɗamfara da Allah ba, idafa ce idafa da tashrif, a ce abu na Allah ne, kaga ba ana nufin daga jikinsa yake ba ko kuma daga wani ɓangare a na jikinsa yake. Shi yasa Allah yake ce musu ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haq innama al-masih Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Da aka ce ruhun minhu, abin da Allah yake nufi shine Isa ruhun min arwahi allati khalaqaha Allah wa awjadaha. Annabi Isa yana daga cikin rayuka da Allah maɗaukakin sarki ya halitta kuma ya samar da su. A wannan kenan kaɗan daga cikin abubuwan da suka shafi shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a yadda Allah maɗaukakin sarki ya samar da shi. Kuma za mu ga da yawa daga cikin abin da malamai suke mana faɗakarwa shine a wato suna faɗakarwa akan ƙoƙarin rushe aƙidan Nasara da suke cewa ɗan Allah ne ko kuma suke cewa shi Allah ne, wanda za mu ga a zahiri su da kansu ka duba masadir nasu hakan bata tabbata ba. Sannan kuma babban abu mu abin da yake hannunmu na Alƙur'ani ya rushe wannan, tunda Allah ya ce qala inni Abdullah, bai ce qala inni ana Allah. Sannan kuma kullum za mu ga abin da ake magana kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine ƙoƙarin yadda yake kiran mutanensa ya zuwa abota wa Allah shi kadai. Ga aya nan cikin Suratul Ma'ida da muka karanta, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. إن الله يسوي halakar da Isa, ya halakar da Maryam, akwai wanda ya sai hana shi? Babu. To kaga shi yake nuna mana Nabi Isa bawa ne daga cikin bayin Allah, kuma yana kira ya zuwa abota wa Allah shi kadai. Yasa Allah yake ƙara jaddada wannan, yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih, ya ce ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Hadha ghayatu ma yaɗu ilai. Wannan shine ƙarshen kusan abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake kira, i'budullaha rabbi wa rabbukum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wannan ita ce haƙiƙanin Almasihu alaihi salam. Almasihu, muna ce mai Almasihu, wanda kun san lafazin Almasih yana ɗaukar ma'ana biyu, imma ma'ana ta yabo ta kirki kamar yadda aka ambaci Annabi Isa anan Almasih. Me yasa ake ce mai Almasih? Saboda ma masaha za ahatin illa bari'a, ba zai taba ɗaga hannunsa ya shafi wani mai ciwo face ya warke daga wannan ciwon ba. Kun ga wannan karama ce, wannan falala ce, wannan mu'jiza ce ma zaka ce. Da kuma kun ga akwai a Almasih Dajjal. Almasih Dajjal kaga wannan siffa ce tashi ta me? Kaga siffa ce wacce ba ta yabo ba. Shi kuma yana shafan mutane ta fuskar fitinar su da yake Dujal. Sannan Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin falalarsa, yana daga cikin ulil azm min ar-rusul. Allah madaukin sarki ya bashi karamomi da yawa da mu'jizozi wanda Qur'ani dai ya nuna mana. Mu karanta Suratu Ali Imran tun daga faɗin sa qalat al mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Duk wannan falala ce. Yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, duk wannan mu'jiza ce. Sanan da ya zo rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Me aya min rabbikum? Shine mu'jiza daga uban Ubangiji. An yakhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr, sai hada yumbu tabo A shakalin tsuntsu kawai sai ya busa masa rai sai ya tashi ya tafiya. Yasa ce fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idnillah. Amma kaga ya togace wannan magana ya ce da izinin Allah, ba wai yana kiran wannan a karan kansa ba ne cewa shi yake haifar da wannan, a Allah ne subhanahu wataala. Shi yasa ko a suratu al-Imran ko a suratul Ma'ida za ga ko dai a ce bi idnillah ko kuma ya ce bi idni, kaga Allah da aka jingina wa gaba ɗaya. Sanan daga cikin mu'jizarsa yubri'ul akmaha wal abrasa, makafi in ya shafa sai su zo suna gani, kutare masu albaras da ya shafa sai su warke. Kai har ya ce wa uhyil mauta bi idnillah, ina raya matattu amma da izinin Allah, ba da izinin sa ba. Sannan ya ce wa nabiyukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, abinda ka ci a cikin ka, ka je ka ci abu a sirri, amma idan ka zo sai ce tuwon shinkafa ka ci, ko tuwon alkama ka ci, ko tuwon masara, ya sani wannan kuma ya sanar da shi Allah. Sannan abin da ka je ka ɓoye a gida, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, duk Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya san wannan. Dan ya ƙara ce ma abin ba a hannunsa yake ba. Ƙarshen aya sai ce inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Sannan musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura. Duk wannan abubuwa ne da suka shafa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma mun san Alqur'ani ya nuna mana irin makircin da Yahudu suka yi mai, je mun faɗi wani daga ciki. Sun kafirce mai, sun yi wa mahaifiyarsa sharri, sun ce sun kashe shi bayan ƙarya suke. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Ƙarshe Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka shi zuwa gare shi can sama kenan. Duk jiya mun faɗi saɓanin malamai kan abin da ya shafi wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Wanda abin da kusan muka rinjaye cewa la yu'minanna bihi ay bi Isa qabla mautihi, qabla mauti Isa. Akwai magana ta biyu, la yu'minanna bihi qabla mautihi ay qabla mautil Yahudi. Shi yasa akwai qira'a shazza, wacce qira'a ce da za a iya fassara Qur'ani da ita, wacce take cewa la yu'minanna bihi qabla mautihim. Mautihim suwa kenan? Al yahud. Ina fata kun gane. A wannan mun gama da abin da ya shafi samuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam da kuma waɗansu daga cikin mu'jizat da Allah maɗauki sarki yake banci Annabi Isa da su. Nuzul Isa alaihi salam, sauka Annabi Isa daga sama. Wani al'amari na sauka Annabi Isa alaihi salatu wassalam a ƙarshen zamani ya tabbata a cikin littafin Allah, ya tabbata a cikin sunna, sannan magabata na ƙwarai sun yi ijma'i akan wannan. Wanda ma ya saba zaka ga yana daga cikin wanda maganar su ba a dogaro a kai. Ina fata mun gane. Wannan aqida ce ta musulmi da ya kamata ya kudirin cewa lallai Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sauko a ƙarshen zamani. Kuma jiya mun faɗi wani yanayi na saukar nasa da kuma abubuwan da zai yi in ya sauka. Ayoyi na farko da suke nuna mana wannan sun zo a cikin suratu Az-Zukhruf, aya ta 58, 57 zuwa ta 61, inda Allah yake cewa walamma duriba ibn maryama masalan idza qaumuka minhu yasiddun وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل، شاء النبي عيسى كينان، ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. سي الله يتي وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعوني هذا صراط مستقيم. وأن آية akan Annabi Isa ke magana, wa innahu la ilmun lisa'a, shi wani ilimi ne da yake nuna mana kiyama ta zo. Wannan kaga kuru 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 kenan. Allah ma ya ce mana fala tamtarun biha, kada ku yi gaddama ku yi musu akan wannan, wattabi'un, ku bi ni, hadha siratun mustaqim. Yasa a da yawa muka duba littattafan tafsiri za mu ga abin da suke tabbatarwa kenan cewa saukar Annabi Isa alama ce ta cewa kiyama ta zo.
Da kuma akwai ƙira'a wacce take ƙira'a ce tafsiriya shadda, ana fassara Qur'ani da ita, wacce take cewa innahu la'alamun lisa'a. Idan aka ce alam, alam shine alama, shine wa innahu la'alamatun lisa'a. Nabi Isa alayhi salatu wassalam alama ce da take nuna mana cewa ranar kiyama ta zo. Wannan kira'a rawaito ta ga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da wasu daga cikin manya-manyan malamai na tafsiri. Allah maɗaukin sarki ya masu rahama. Imam Tabari ya ambaci haka, haka nan Imam Al-Qurtubi shi ma ya ambaci wannan. Imam Ahmad rahimahullah ya fitar daga Abdullahi dan Abbas da sanadi ingantacce, Allah ya ƙara musu yadda, yana faɗa gaba da tafsirin wannan ayar da ya ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha. Abdullahi dan Abbas yake cewa hadha khuruj Isa ibn Maryam alayhi salam qabla yawm al-qiyamah. Wannan ayar ana magana fitowar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kafin a tashi kiyama. Haka nan Imamu Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi, ɗaya daga cikin jigajigai na tafsiri, ya faɗa yake cewa nuzulu Isa ilmun lisa'a, saukar Annabi Musa alama ce, wani ilimi ne da yake nuna mana cewa shikenan kiyama ta zo. A wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa faɗin Allah maɗaukakin sarki wannan haɗin da aka cewa innahu la ilmun lisa'a aidatun ila Isa, kamar yadda muka faɗa, tana koma zuwa ga Annabi Isa. Ma'anar ayar da shine Annabi Isa alama ce da take sanar da mu cewa kiyama ta zo, saboda bayyana sai yana daga cikin ashratus sa'a. Sannan saukarsa zuwa duniya, kamar yadda muka faɗa jiya, yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa shikenan duniya ta zo ƙarshe, yanzu kawai lahira ake fuskanta. Amma akwai waɗansu daga cikin malaman tafsiri da suka tafi akan cewa wannan haɗin da aka ce wa innahu tana koma ne zuwa ga Alƙur'ani, amma wannan magana ce mai rauni. Saboda haka magana farko ita ce malamai suka rinjayar, kuma ita ce tafi ƙarfi cewa Annabi Isa ake nufi alaihi salatu wassalam. Imam Tabari rahimahullah ya kawo wani asar daga Mujahid ibn Jabr a wannan aya, yana cewa ayatul lisa'a, Annabi Isa aya ce game da kiyama. Wannan aka ce Isa nan shine khurujuhu, fitowarsa, sakowarsa daga sama. Kuma wannan abun an rawaito shi daga sahabbai da yawa, kamar su Abu Huraira, kamar su Ibn Abbas, haka nan daga wurin tabi'ai kamar su Abu Aliya, kamar su Abu Malik da Ikrima da Hasan da Qatada da Dhahhak da wasu su, duk sun faɗi wannan magana kuma sun jayar da ita. Imam Ibn Kathir rahimahullah mai tafsiri yana ce mana magana da tafi inganci game da wannan haɗin da aka yi saɓani a kanta cewa tana koma ne zuwa ga Annabi Isa. Ibn Kathir da me ya tarjihi? Ya yi tarjihi bisiyaq, ya ce tunda aka faro magana akan Annabi Isa ake nufi, to ya za a ce kuma ƙarshe a zo a canza? Ba zai yi ba. Allah ya ce lamma duriba ibn Maryama mathalan idza qaumuka minhu yasuddun, da shauransu, har ya zo cewa wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarun biha. Kuma abin da ake nufi dai a nan shine sauka Annabi Isa kafin ranar gobe kiyama, kamar yadda ayar da muka karanta jiya take ƙara tabbatar mana wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Haka daga cikin malaman da suka rinjayar da wannan ma'ana akwai babban malami Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah a cikin tafsirinsa na Adwa'ul Bayan fi Idahi al-Qur'an bil Qur'an, har yake cewa wannan shine al-qawl as-sahih alladhi tashhadu lahu al-ayat al-qur'aniyya, ita ce magana ingantacciya wanda ayan alqur'ani suke goya mata baya. Wannan aya ta farko kenan da take nuna mana zuwan Annabi Isa a cikin Alqur'ani mai girma. Ita ce innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'uni hadha siratun mustaqim. Tana cikin wace sura? Na'am. A wace sura take? Suratul Zukhruf. Wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'uni hadha siratun mustaqim. Aya ta biyu ita ce aya da muka karanta jiya, wanda mun yi sharhin ta, mun yi bayanin ta a takeice. Yanzu ma gashi munasaba ta kawo Mun ƙara bayani akai shine wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Kaga la yu'minanna bihi annabi Isa kenan, sawan an ce qabla mauti Isa ko kuma qabla mauti Yahudi, duk a wannan ma'ana guda biyu suna nuna mana cewa annabi Isa alaihi salam zai sauko a ƙarshen zamani. Har ɗaya daga cikin malaman tafsiri, Imamu Qatada, yake ce mana idan nazala amanat bihi al-adyan kullaha, in ya sauka dukkan wasu masu addini za su yi imani da shi, sawa'an musulmi ne ko ba musulmi ba ne, duk za su ce bin yi imani. Yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar gobe kiyama ya kasance mai shaida a kansu cewa abin da ya isa musu na sako ya isa, kuma ya tabbatar da cewa shi bawa ne na Allah. Akwai magana ta biyar da take nuna cewa wacce Imam Zamakhshari da Abu Sa'ud da mai Jalalaini sun tafi akan ta kan zamirin Isa, suka ce la yu'minan bihi, abin da ake nufi Isa, amma zamir fi qawlihi qabla mauti yana kuma alal kitabi, wato shi wannan bai yahudan ne, kamar yadda na gaya mana waccan magana ta farko ita ce tafi ƙarfi, a duk da yake cewa nan akwai abin da yake ƙarfafa ta, amma waccan malamai sun farin jayar da ita. Aya ta uku a taƙaice, wacce ita ce aya ta ƙarshe da take mana nuni kan sauka annabi Isa, tana cikin suratu al-Imran. Qala Allah ya Isa, ya Isa ibn Maryam, la ba ita bace ba. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم وأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Ina fata mun gane. Wannan kusan su ne ayoyi da suke mana nuni cewa annabi Isa alaihi salatu wassalam zai dawo kafin a tashi kiyama. Dawarsa tana daga cikin manya-manyan rukunai na cewa kiyama ta zo. Hadisai suna da yawa, amma za mu wadatu da wancan hadisin da muka faɗa na farko na kan cewa ayi 10 idan muka ga shi kenan kiyama ta zo, wanda kuma jiya mun faɗi a hadisi mai tsawo wanda yake nuna mana cewa annabi Isa zai dawo yana mai hukunci tsakanin mutane da adalci, zai karya as-salib, shine cross da kiristoci suke bautawa, suna ɗaukar cewa annabi Isa ne a rataye. Zai kashe alkhinzir, shine alade, saboda cin alade haramun ne. Zai sauke jizya a lokacin ba za a karɓi jizya zan kafirai ba sai yaƙi, kuma a lokacin dukiya za ta yi yawa, kowa hannun shi zai kasance akwai dukiya. Za ka zo mutum ma da dukiyar ka ce ga ta, ce ba na so, ni ma na wadata. Kaga duk wannan yana nuna mana cewa nan lokacin bai isa ba mu zo ba, kuma ba ma roƙo Allah maɗaukin sarki ya samu daga cikin waɗanda za su riski wannan lokaci, saboda lokaci ne na fitina. Babu abin da yake wannan lokaci, galibin abin da yake fitintunu ne da bala'i daban-daban. A wannan kusan shine mafi mahimmancin abin da ya kamata mu fahimta game da annabi Isa alaihi salatu wassalam. Maganar lokacin saukarsa jiya mun yi bayani, magana inda zai sauka shi ma ala nan ya yi bayani. Akwai hadisin da muka karanta jiya mai tsaho da yadda ma lokacin da zai zo ya samu wani mutum wanda yake rajul salih yana sallah tare da mutane, ya ba shi damar yin sallah, amma ya ƙi yadda, ya ce dai shine zai sallah. Sannan da lokacin da zai sauka da wurin da zai sauka da ma ya saukar take jiya, duk wannan hadisin a taƙaice a ya nuna mana. Saboda haka a taƙaice ina ganin game da wannan shine kusan zubda, shine mafi amfanin abin da za mu amfani da shi game da abin da ya shafi a annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan shine kusan babban abu mai amfani kuma abin da ya kamata kenan. Sauran abubuwan da muka yi ishara a duk abubuwa ne da za su iya kasancewa kamar cikamakin abu, amma ba asalin abin da ake so mu fahimta ba. Abin da ake so mu gane a cikin aƙidan mu ta musulmi Shine mu yadda cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai dawo. Inda na gaya mana, akwai malaman da muka sani mashhurai ne, wanda faɗarsu ba shi da cikakken amfani a gare mu, amma dai mun san wasu daga cikin malaman da suka shahara a zamanin nan sun yi da'awar cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, wanda wannan da'awa kuskure ce. Ko iya yanzu abin da muka karanta na Ƙur'ani, da abin da muka karanta na hadisai, da abin da muka yi ishara na manya-manyan malamai tun daga sahabbai da tabi'ai, ya ishe mu magamsu cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sauko daga sama, kuma ga ayyukan da zai aikata.